Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi sharhi da bita akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. A taskata mu a yau da ni Umar Faruk Musa zama jagora, muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai kuma Ibrahim Nakani Dasuki, tsohon ministan watsa labarai a Najeriya kuma shugaban kafar watsa labarai wato Unity FM da ke Jos. A jerin abubuwan da za mu tattauna a taskata mu a yau har da wani yunkuri na tsari na shekara 3 da gwamnatin tarayyar Najeriya ta fito da shi, wanda ake ganin idan aka bi shi kai da fata zai yaƙi talauci, ya inganta tattalin arzikin Najeriya, kuma ya baiwa mutane walwala na samun aikin yi. An yi wannan jawabin ne bayan da aka fito taron majalisar ƙasa, inda a gurin taron ministoci sun yi bayanai akan ma'aikatunsu, a ciki har da Sadiya Umar Faruk, wadda ke ma'aikatar ba da tallafi ga 'yan ƙasa, da ita ma ta ce ta yi nasarar bayar da duk tallafin da ya kamata a ba da na jinƙan al'umma a lokacin da ake fama da cutar nan ta COVID-19. Wasu masu faɗa aji a Najeriya kuma suna ci gaba da kiraye-kiraye na cewa a rushe hukumar nan ta NDDC, wato hukumar da badakala ta dabaibaye ta, duk da muhimman aikin da aka ɗora mata na samar da ko inganta rayuwar al'ummar yankin Niger Delta, waɗanda suke ta fashe bututun mai da satar turawan da ke ayyuka a can da karya lagon ko gadon bayan tattalin arziki na Najeriya, saboda suna ganin cewar kawai wannan hukumar kwalliya dai bata biya kuɗin sabulu ba, saboda maimakon al'ummar aiki, cika aljihai da badakala kawai ake tafkawa. Malam Nasiru, kana bibiyar bayanin nan na Majalisar Zartarwa ta Najeriya, inda aka amince cewa ana sa ran a samu rarar kuɗaɗen mai, wato tiriliyan 7 da miliyan 50,000, wanda kuma zai taimaka a sanya su a tsare-tsare da gwamnatin Najeriya take fitarwa bayan na kasafin kudinta da irin tallafi na musamman da take fitarwa ko tsare-tsaren da za a bi na shekara 3, wato sauran wa'adin da ya rage ma wannan gwamnati kenan, domin a ɗora skelin bunƙasa rayuwar al'ummar ƙasa ta hanyar wannan tsari na farfaɗo da arzikin na shekara 3 kamar da aka bayyana. Me ka fahimta dangane da wannan tsarin da shugaba Buhari ya fito da shi?
To, abu ne mai kyau da za a yi irin wannan tsarin, amma abin da za a duba shine shi fa farashin nan da aka saka na mai, na gangan mai na dala 40, mai yiwuwa ya tashi, mai yiwuwa ya ƙasa da dala 40, musamman ganin yadda ake ciki. To in a dala 40 ɗin yake, da kuma suka sa za a riƙa samun gaggan mai miliyan 1.800 kowace rana, to kaga ya tashi kenan, kowace rana za a iya samun dala miliyan 72, a wata kuwa dala biliyan 2 da dubu ɗari kenan, da miliyan 100 kenan. To kamar yadda ka faɗa, wajen biliyan 7 kenan kuɗin gaba ɗaya. To idan ko za a karkata a tiriliyan 7, tiriliyan 7.
Tiriliyan
To in za a yi amfani da irin waɗannan kuɗaɗen wajen yin wannan abubuwan, tunda kaga ba kuɗaɗe ne da za a yi wasu abubuwa da su da ya wuce abin da aka tsara za a yi da su ba, kuma aka bi da tsarin yadda suka ɗauko shi, to ko shakka babu za a ga wasu ɓangarori na ƙasar nan na ci gaba. Sannan shi kansa minista na muhalli ya fito da wasu tsare-tsare da yake ganin idan aka yi, maimakon irin dagwalon masana'antu ɗin nan da abubuwan da ake tonowa a ƙasa ana zubar da yawan abubuwan da suke ciki, za a iya sarrafa su.
Mutane su riƙa samun kuɗi da su maimakon a ce ana zubar da su kuma suna ɓata muhalli.
Tsare-tsare akan fito da su a lokuta da yawa, amma wurin aiwatarwa ne ake samun matsala, musamman a Najeriya. Wannan tsari da shugaba Buhari ya gabatar, wanda wato ake sa ran zai tallafa wa bunƙasuwar arzikin ƙasa, wato talakawa da masu faɗa aji da na matsakaicin al'umma, duk idan aka haɗa ƙididdiga za a samu bunƙasuwar tattalin arziki ya kai kashi 3, saɓanin kashi 2.1 da yake a yanzu. Idan aka samu wannan a cikin shekara 3, ƙwararru suna ganin cewa ba ƙaramin ci gaba ba ne gurin rayuwar al'umma, da kamar yaƙi da talauci, yaƙi da rashin aikin yi, bunƙasuwar masana'antu da kuma sana'o'i ƙanana, wanda su ne rayuwar al'ummar Najeriya ta fi dogara a kansu, ba manya-manya da ake sarrafawa a kawo masu su yi amfani da shi na yau da kullum ba. Anya wannan karo, bisa ga irin abubuwan da muke gani na cin hanci da rashawa da ya katutu a fannoni daban-daban, wannan matsala ba za ta yi sanadin a durƙusar da wannan kyakkyawan niyya da gwamnatin ta fito domin inganta rayuwar al'ummar ƙasar ta ba?
To Faruku, sai mu duba baya mu gani. An yi tsare-tsare irin waɗannan a can baya. Wani irin tasiri suka yi ga rayuwar talakawan Najeriya? Bari mu fara kusa-kusan nan. Shugaba Jonathan ya fito da tsaruka irin na YouWin, inda aka zuwa mutum ya kawo tsarin sana'ar da yake so ya yi, a duba a gani, in an ga cewa ta abin da wannan tsarin yana da ma'ana kuma ana akwai mafita, sai a bashi kuɗi ya je aiwatar. Ba mu ji tasirin tiriliyan naira guda da aka ware akan wannan abin. Har yanzu ban mu ji ina masu kuɗin YouWin waɗanda a suka samu arziki a wannan abin, ko aka samu mafita, ko kuma aka samu tattalin arziki ya ɗan bunƙasa ta wannan ba. Hasali ma sai muka ji cewa kuɗaɗen mafi yawan su sun ƙare cikin aljihoyan mutane, domin manyan mutanen gwamnati suka rinka ba da sunayen 'ya'yansu da matansu da sauransu, aka wawashe kuɗin, aka bar talakawa ba su samu komai ba. Haka aka fito da wani SURE-P, shi ma aka wari wasu kuɗaɗe na rarar man fetur, shi ma aka ce za a baiwa jama'a kayayyaki da kuɗaɗe. A ƙarshen da aka sami badakala ta sace-sacen waɗannan kuɗaɗen, inda masu aiwatar da wannan suka rinka buɗe asusu da sunayen mutane, ana ware kuɗin, ana wawashe kuɗin, suna dawo aljihoyansu. To an zo yanzu shugaba Buhari ya shigo kuma ya kawo tsare-tsare wanda ake wannan ma'aikatar yanzu da ke wannan ikirarin za ta zo da wannan tsarin, ita ce dai ke waɗannan tsare-tsaren. Kuma an duba an gani cewa kuɗaɗen da aka fitar ba ƙananan kuɗaɗe ba ne, kuɗaɗe ne masu ɗimbin yawa a Najeriya aka ce an fitar, an yawata kasuwa. Mun ga mataimakin shugaban ƙasa yana bin wasu kasun ne yana raba kuɗi. Amma idan aka kiyasta za a ga cewa kashi 1 bisa 10 na kuɗaɗen da aka ce an kashe ba su shiga waɗannan kasuwan nan ba, kuma mu ga wata bunƙasa da wata kasuwa ta yi ko wasu 'yan kasuwa suka yi a saboda waɗannan rabon kuɗin ba. Ita Sadiya Umar Faruk, ita wannan minista, ita ma ai da ta hau ta yi wannan yawace yawacen rabon kuɗaɗe da sauransu, har yanzu ba mu ji tasiri ba. Kuɗaɗen da aka ce za a rinka sanyawa talakawa cikin akawun ɗinsu ana raba musu, har yanzu babu tasiri. Wato ba a samun farfaɗowar tattalin arziki ta hanyar raba ma mutane kuɗi. Masana sun ce.
Eh, amma wannan ba rabon kuɗi ne za a yi ba, tsari ne za a yi na bunƙasa kasuwanci, tallafa ma manoma, ƙoƙarin sa ido wurin samar da kayan ayyukan yi domin masana'antu su bunƙasa, ƙanana waɗanda ake samu su a ƙauyuka, ba sai manya-manyan ba. Don haka akwai bambanci tsakanin ba mutane kuɗi da yin tsarin da mutane za su samu sana'a yi da kuma kuɗin shigowa.
Wato ba mamaki ganin yadda waɗancan shirye-shirye na baya suka durƙushe da kuma tunanin cewa a canza dabara daga rabon kuɗaɗe ga aljihoyan mutane a koma bunƙasa ƙananan masana'antu, ba mamaki wannan wata shawara ce da yake yanzu shugaban ƙasa ya samu masu ba shawara a kan tattalin arziki. Ba mamaki wannan dabara za ta fitar da al'umma daga cikin kuncin talauci idan aka yi.
Ibrahim, kana ganin tsarin nan zai canzu daga waɗansu baya irinsa da aka yi?
To, wannan tsari ba zai canzu ba.
Saboda duk ƙoƙarin da ake da kyakkyawan niyyar da shi shugaban ƙasa yake da ita, wato idan babu wuta, makamashi kamar yadda ake kira da sauransu, da zai ba da wuta mai kyau mai arha ga masana'antu da sauransu, to wallahi ci gaban ƙasar nan akwai rauni a cikin shi. So wannan tsari in aka je aka duba shi akan a takarda, za a ga tsari ne kyakkyawan tsari, amma wajen aiwatarwa shine fatanmu shine a cikin tsarin. Ga misali, kwanan nan shugaban ƙasa ya zo ya dasa arshashin a kafa pipe da za ta ɗauko gas tun daga ƙasar Delta ta zo ta Abuja, ta ƙarasa Kaduna, Zaria da kuma Kano. To wannan tsarin dama domin ya ba da wuta ne ko makamashi don wa'annan masana'antun su tashi. Idan irin wa'annan ayyukan suka tashi, wanda ina kyautata zato ina cikin wannan tsari da aka fito da shi wanda aka tattauna shi a majalisar zartarwa, to ina ganin cewa insha Allah za a yi nasara.
Maganar hukumar nan ta NDDC wadda aka kafa domin ta bunƙasa rayuwar al'ummar yankin Niger Delta, a hana sace-sacen albarkatun mai ko fasa bututun mai ko sace turawan da ke aikin nan domin samun kuɗin fansa da dai sauransu, sai ake ganin kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, domin tun sanda aka kafa hukumar nan an maida ta kamar sanuwar tatsa ne. Bayanan da ke fitowa daga baya bayanan badakalar da ake tafka ta dubban miliyoyi, wato ya firgita waɗansu 'yan Najeriya. Har ma na ga Professor Sagay, mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin yaƙi cin hanci da rashawa, da waɗansu mukarraban gwamnati dai da masu faɗa aji suna ta kira na cewar hadda ma Gbajabiamila na wato shugaban kakakin majalisar wakilan tarayyar Najeriya, suna kira cewa a rushe wannan hukumar ta NDDC, a dubi wata hanya da al'ummar yankin Niger Delta za su ci moriyar wannan kuɗaɗen kai tsaye ba tare da an kawo musu tubali irin wannan za a yi taɓarna ba. Shin rushe wannan hukumar zai tasiri, ko kuwa magana ce ta idan dai ba a yi cin hanci da rashawa ba, kowace hukuma aka kafa kuma gwamnatin aka ba kuɗaɗen nan na wannan yankunan, sata nan da sai an ci gaba da yin ta?
To ana zargin za a iya ci gaba da satan nan in ba a yi wa tufkar hanci ba. Tun da aka kafa wannan hukuma, kamar yadda ka faɗa, ta zama saniyar da ake tatsewa, kuma dukkan gwamnatocin da suka fito za ka ga 'yan lelansu ake kaiwa gurin su zama su ne manajin director da kuma daraktocin da ake kakkafa a wuraren, kuma ba sa zuwa su yi bayanin wai me suka yi ne da kuɗaɗen da ake ba su. Kuma daga baya sai aka zo aka kirkiro ma'aikata ta Niger Delta ɗin nan. To wannan kirkiro ma'aikatar da aka yi sai ta jawo ana ta kace na ce, ana ta faɗa tsakanin ita ma'aikatar da kuma ita wannan hukumar. Kuma irin wannan abin dama za a same shi idan har aka ba wasu hukumomi ko ma'aikata da wata hukuma suna aiki kusan iri ɗaya, to kaga akwai matsala. Yanzu tunda akwai wannan ma'aikatar, kuma ma'aikatar nan ta zauna a zaune, to ya kamata a ce an rushe wannan hukumar. Dukkan kuɗaɗen da suke zuwa nan a bi da su ta wajen ma'aikata, watakila za a fi iya bin lissafi da bin kadin me yake faruwa da wannan harka.
Mun gadi bayan wannan hukuma ta yankin Niger Delta, akwai kuma ma'aikatar, kamar da Malam Nasiru yake cewa, ma'aikatar da ke kula da rayuwa ko al'ummar yankin Niger Delta. Akwai kuma wani shiri na musamman wanda shugaba Umar Yar'Adua ya fara kirkirowa na tallafawa dai da ba su ayyukan yankin Niger Delta. Wato akwai hukumomi kenan guda uku, ga kuma kaso na kuɗi mafi ƙanƙancin kashi 13% na duk abu da ake samu na albarkacin man fetur ana ba gwamnatocin waɗannan jihohi. Amma har yanzu idan ka je yankunan za ga kukan da ake kamar na kafin a kawo wannan hukumomin ne. Kuma ba a daina fasa bututun mai ɗin ba, har yanzu ana shi, ba a daina sace turawan ba, ba a daina kuka ba, har yanzu al'umman yankin Niger Delta kuka suke cewa ba a yi da su a mulkin Najeriya. Shi menene kake ganin ya kawo duk waɗannan ƙorafe-ƙorafe da rashin wadatuwa ko gamsuwa da ayyukan da ake yi domin bunƙasa rayuwar al'ummar na wannan ɓangaren wanda Babu shakka haƙo mai ya shafi wato yanayi da muhallin wannan yankunan.
Wato mutanen da ake zargi da zalunci a wannan ɓangaren sun riga sun shiga gaban gwamnatin. A koyaushe idan gwamnati ta yi yunkuri na dakatar da wani shiri ko kuma hukunta wani babban mutum daga ciki ko wani bincike, to za a shirya zagon ƙasa, ko a sa wasu tsagerori su yi zanga-zanga, ko a sa a je a fasa bututun man fetur, ko dai a yi wani abu dai na zagon ƙasa wanda zai tada ma gwamnati hankali. Duk abubuwan da ake faɗa, wato idan da za ka kwashe duk dukiyar Najeriya ka ce in aka sai da man fetur 100% kar kowa ya taɓa sisi a kai Niger Delta, sai sun yi ƙorafi. Saboda waɗanda ke cin gajiyar wannan abun wasu mutane ne, ƙwarori ne waɗanda sun riga sun saba kuma ba za a iya hana su ba. Waɗannan hukumomin da aka yi da ma'aikatar cigaban Niger Delta, raya yankin Niger Delta, da wannan hukumar da aka yi ita ma, da wancan amnesty program, wato wannan tsiri da shiri da Yar'Adua ya yi na rangwame ga 'yan Niger Delta da kuma sake tsugunar da tsagerunsu, da waɗannan kuɗaɗen da ake bayarwa da ma kaso na gwamnati da ake kawowa, duka ba za su taɓa yin tasiri ba. Saboda duk wani mai faɗa a ji cikin wannan yankin yana da wani kaso daga cikin waɗannan kuɗaɗen. Talaka ba zai taɓa ganin abin da ake faruwa ba.
Alhaji Ibrahim, wato in ka dubi bayanai da bincike-binciken da aka fara ba yanzu ba, tun duk wani bincike da aka yi na baya, za ga dubban miliyoyi ne ke shiga, wato 'yan hukuma masu aiki a hukumar da masu faɗa a ji a wannan yankin da dattawan su da kowa, kamar an mai da abin gurin yin kwangiloli. Kuma idan aka ba da kwangilolin, abin da yake bayyana a wurin kwamitocin nan ba ma yin kwangilolin ake ba, kamar ana wawure kuɗaɗen ne kawai. Kana ganin ana iya kamo inda suka ci kuɗin wannan ɓangaren da ba su yi aiki ba domin a musu hukunci, sannan kuma a hiddo da wani tsari wanda zai tabbatar da cewa kuɗaɗen da duk aka ba da an bi kadin su, an san cewa an kashe su bisa ƙa'ida domin a yi hukunci? Ko a'a, sunayen da muke ji ana ambato wasu da cikin fadar gwamnati, wato masu mulkin ƙasa wanda ke yan lelen gwamnati ne, suna da hannu a cin moriyar abin da ake yi, zai iya sanya kamar a ci gaba da badakala ba tare da a kama birki ba?
To yanzu halin da ake ciki dai, kasan idan yanzu aka yi maganan a dukiya ta ƙasar nan baki ɗaya, musamman ma waɗanda ake samu daga man fetur, mai da ake haƙowa da sauransu, kusan fiye da kashi 50 ko 60 yana komawa wajen wannan yanki na Niger Delta, saboda dukka wayannan hukumomin su suke karɓa, kuma ana ta ba da wayannan kuɗaɗen don a yi aiki a wajen a rage a halin talauci da mutanen suke ciki. Wannan abu, kamar yadda Mungadi yake faɗa, zai yi wahala, zai yi wahala, saboda kuɗaɗen nan da ake magana maƙudan kuɗi ne ake magana. Saboda idan ma kai la'akari da cewa duk waɗannan hukumomi wanda gwamnati ce ta kafa, akwai kuma kuɗaɗe waɗanda kamfaninnika da yawa na mai da aka sani suke zaune a nan wajen, su ma suna cirewa, suna gina asibitoci, suna gina hanyoyi, suna gina rijiya da kasuwanni, duka ba abin da ba a yi musu. Amma wajen har yanzu idan ka je ka kalli talakawan da suke wajen nan, za ka yi mamakin irin halin da suke ciki da wuya, saboda ana ta kashe kuɗi. Amma babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati. In dai aka samu gwamnati da ta yi niyya, kyakkyawan niyya, kuma ta tsaya a kan tsayin daka, wallahi za su iya gurfanar da wayannan mutanen, su sa kuma dole a yi wayannan abubuwan da ya kamata don a tallafa talakawan da suke Niger Delta.
Man Nasiru, na ga maganar buɗe makarantu yana ci gaba da jawo hankalin al'umma, kuma kace na ce ya kaure ƙwarai. A kwanan nan ma gwamnatin tarayya ta ƙara fitar da sharuɗa ko ƙa'idojin da zai sanya a buɗe makarantu na firamare da sakandare da ma jami'o'i. Na ji waɗansu jihohi ma, kamar jihohin kudu maso yamma, su sun fara tsarin ma buɗe makarantunsu. Shin yana bisa ga tsarin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta fitar ko a'a? Wannan dai ba a samu ƙarin cikakken bayani ba. Amma yanzu mu tsaya maganar muhimmanci ko kuskure ko kuma haɗuran da ke tattare ga buɗe makarantu a daidai wannan lokacin da ake yi wa COVID-19 gani-gani kamar ba da gaskiya ake yi ba?
To, ita dai COVID-19 yanzu sama da miliyan 13 ne a duniya suka kamu da ita, saboda haka ga ba ƙasa take ba, kuma kusan mutum 600,000 sun rasu a sakamakon COVID-19. Domin haka su sai mutane su yi hattara. Amma a jiya a taron da aka yi a ran Laraba na majalisar ƙasa wadda shugaban ƙasa ya shugabanta, shi ministan ilimi ya fito ya yi bayani cewa abin da suke yi yanzu shine akwai wasu waɗanda suke da ruwa da tsaki akan harkar ilimi za su zauna su sake duba wannan tsarin da gwamnatin tarayya ta fitar a ga cancantarsa. Na biyu, suna so su tuntuɓi sauran ƙasashen Afirka ta Yamma, musamman wajen yin jarabawa ƙarshe da ɗalibai za su fita daga makaranta, domin kada ya kwantai a ce an kai su an haɗa su da na shekara mai zuwa. To wannan sun ce idan suka sami bayani daga sauran ƙasashen Afirka ta Yamma sun yarda a ɗan tura abin gaba har a ga yadda wannan cutar za ta yi ko za ta sauko don a yi, to suna cikin wannan harkar yanzu.
Kun gadi abin da yasa ake ganin cutar nan ba ta saukowa a Najeriya, saboda an buɗe ƙasar bisa ga sharuɗa, amma kuma ba a yi wa sharuɗan nan biyayya. Tazarar nan da ake magana, wanke hannu, kamar a wuraren ibada za ga ko da an aje abin goge hannu, wasu kawai wuce suke, ba su ma goge hannu, su shiga haka su fito haka. Don haka kamar rashin yin biyayya ga tsare-tsare da manufofin da aka fito da su domin hana ciwon nan bazuwa yana gaba-gaba a jerin abin da watakila ke sanya makarantu ma ake fargaba cewa irin wannan izgilancin da ake yi a inda ake sa a ce a sa takunkumi ba a sa ba, inda aka ce a wanke hannu ba a wanke hannu ba, inda ake cewa a ba da tazara tsakanin mutum da mutum ba a irin wannan ba da tazara. Shi yasa ake tsammanin watakila makarantu idan aka buɗa su, bazuwar da ciwon zai yi zai fi wanda yake kama manya, ganin cewa yara su ba su da ƙwarin yaƙi da cuta a tsarin jikinsu kamar yadda manya suke yi. Me za ka ce akan wannan?
To, abinda na yi tunani da fari, wato gwamnatin tarayya idan ma za ta buɗe makarantu ne, za a fara da jami'o'i, saboda nan ne mutane masu hankali suke, nan ne masu ilimi suke, nan ne masana suke, nan ne ma ake neman sama bakin zare ma ga matsalar ma gaba ɗaya a duniya. To nan muke sa rai a buɗe saboda a ci gaba da bincike-bincike da sauran abubuwa, yara kuma ɗalibai masu hankali su ci gaba da karatunsu bisa ga sharuɗan da ya dace a yi. Amma ita kan firamare da sakandare an san cewa abu ne mawuyaci nan ƙasar, irin tashin ko kuma tarbiyyar da yaran mu suke da shi, a hana su irin wannan mugun wasa da cire takunkumi da waye-waye. To dokokin za su yi wuyar bi a firamare da sakandare, amma a sakan ma 'yan university su ci gaba da wannan abin. Shi kuma matsalar cin hanci da rashawa da talakawa suka ga manyan nan ana zargin cewa kuɗaɗen da ake tarawa suna kwashewa ko kuma suna sana'a da wannan abin, shi yasa talakawa suka fara yin biris da wannan lamarin.
Maganar cin hanci da rashawa a wannan yaƙi da cutar COVID-19 ana ganin ya taka rawa wurin bazuwar ciwon, domin har yanzu akwai waɗanda sun riga sun cire imanin su cewa gwamnati ba da gaske take cewa za ta yaƙi wannan ciwon ba, domin muna ta jin bayanai da koke-koken al'umma wanda suka kamu da ciwon nan za su je ma inda za a karɓe su ma babu, ba magani, ba inda za a karɓe ka, ba inda za a baka shawara. Anya ba wannan shi ya sanya kamar ciwon nan yake ci gaba da bunƙasa ba a Najeriya maimakon a ga cewa yana sauka?
Wannan kan shine ya kawo zarge-zarge na cin hanci da rashawa, saboda lokacin da wannan abu ya fito a cikin ƙasar nan ya fito, an samu manya-manyan 'yan kasuwa da attajirai da manya-manyan kamfanuka da suka zo suka dinga ba da gudunmawa. Aka yi ta maganan biliyan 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 kuɗaɗe ne ba iyaka. To amma idan ka je a ƙasa, abubuwan da za ka gani a ƙasan bai taka kara ya karya ba, saboda koyaushe wani samu wani ƙaramin rashin lafiya sai ga asibitocin ma da za ka je da inda za a lura da kai kafin a tabbatar ma da shi wannan ciwo babu. Sannan ya kasance ma an zo inda ma ake gwajin gwajin gwajin, bayan an killace mutane, an hana mutane fita da sauransu, babu. To kuma Talauci ya zo shigo. To dalilin da yasa kenan mutane duk suka bijirewa abu. Ko ran nan nima na to a kan hanya bakin kasuwa, mutane da za gani ba ruwansu da maganan a sa wannan takunkumi, kowa ba ruwan shi da takunkumi.
To idan ana samun wannan matsala a wurin manya, me kaga ganin zai faru a firamare ko sakandare idan aka buɗa, ganin cewa mun ga da ake a ƙasashen waje, tsakanin yaro da yaro ga wata tazara, ko kowane yaro da abun ba ma takunkumi, wani abu ne wanda zai rufe fuska, domin takunkumi ma an ce yana iya cutar da yara, amma akwai wanda wani gilashi haka mai dan girma da ke rufe fuska. Sannan za ga irin tsarin da yaran ke bi kafin a shiga, a wanke hannu, a goge kafa, a shiga wani mashin da zai feshi a jikin yaro a kashe cuta. Kamar nan babu irin wannan tsarin da yasa ake ganin kamar za a iya samun matsala idan aka buɗe.
Duk wayannan abubuwan kan gaskiya babu, amma dama kace na ce din da ake ta yi akan maganar makarantu ya ta'allaka ne akan yara da suka zo ƙarshen shekararsu wanda ya kamata su yi wata jarrabawa a ta fita daga makarantar. To kamar yadda Mungadi ya faɗa, idan ba an buɗe manyan makarantun ba, wato jami'o'i da sauran manyan makarantu, wayannan yaran ma da ake ta kace na ce a kansu, idan sun yi jarrabawan, ga misali an fito da sakamakon jarrabawan sun fito, wayancan manyan makarantun in ba a buɗe ba kuma ina wayannan din za su tafi? To shine yake ta jawo kace na ce din, iyaye ba sa son su ga yaransu ba su ci gaba da karasa makarantarsu ba. Su kuma wayancan manyan makarantun, su kan malaman musamman ma na jami'o'i suna ta kukan cewa ai ba za ma su iya yadda a buɗe makarantun ba, saboda tsarin da ake yi ba maganan tsarin takunkumi ba ne kawai, tsari ne wanda sai ya shafi yanda azuzuwan ma da inda za a zazzauna yake an zo an ƙara gyaggyara shi, wanda kuma zai jawo kashe kuɗi mai ɗimbin yawa.
Malam Nasiru, lokacin halinsa, amma dai tsarin azuzuwa na ji su suna cewa a riƙa kasa karatu sau uku a wuni, wani ɓangare ya zo da safe, wani ɓangare ya zo da rana, wani ɓangare ya zo da yamma, ta yadda cunkoson ɗalibai a lokaci ɗaya zai ragu. To bayan wannan ma akwai waɗansu abubuwa da yawa da ake buƙata, kuma zai buƙaci kuɗaɗe, kuma ana ta kuka cewa kuɗaɗen da ke akwai kamar baya isa domin a kare wannan ciwo. Me kake ganin zai zama makoma ga Najeriya a cikin wannan halin da aka samu kai a ciki?
To ko da an ce za a yi ajujuwa huɗu a rana ɗaya, a wasu makarantun yaran nan ba za su samu zuwa ajin ba, saboda ana zuba 'ya'ya da yawa a cikin azuzuwa a kafin wannan harka ta COVID. To kuma azuzuwan nan ba a giggina wasu da yawa ba, in kuma an giggina ana buƙatar kuma a samu malamai su ma su ƙaru a cikin, so that wannan in sun shiga an samu ƙarin azuzuwa, to ya kamata a samu ƙarin malamai. To yanzu akwai malaman ne da suka isa? Don ka duba abin da ya faru a jihar Kaduna alal misali kwanan baya, da aka zo aka jarraba malaman sai aka samu wajen 20,000 ma ashe ba su cancanta ma su shiga aji su koyar da yara ba. To kaga akwai ƙalubale mai yawa, kuma shi kansa wajen harkar lafiyar ko kuma tsaftace yaran da kuma yadda za su shiga ba tare da sun ɗauki wani abu sun tafi da shi gida sun yada a gidajensu ba, shi ma wannan akwai matsala, tunda matsala ce duk da take buƙatar kuɗi, kuma kuɗin nan yanzu babu, farashin mai ya ƙasa, duk inda gwamnati take samun kuɗi ya ragu.
Kuma ga su masu handama da babakere da sunan COVID kuma akwai su.
To gashi kuma ana ta Gaskiya ne, ana ta kafce kuɗin ana sa aljihu.
To ina ganin da wannan jawabi na Malam Nasir Zaharaddin muka zo ƙarshen shirin na Idon Mikiya kashi na biyu a wannan safiyar. A madadinsa da Shu'aibu Mungadi da Ibrahim na Kandi da Suki, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barkan mu da safiya. A tuna za a ci gaba da kawo irin wannan shiri na safe kamar da muka alƙawarta tun da aka fara shi ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 a shirin nan na karin kumallo da ake kawa a gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Mu huta lafiya.